Da a ce bayi za su nemi gafaran Allah, Allah ya gafarta ma kowa laifinsa, to Allah bai ragu da komai ba. Da kowa zai kafirce ma Allah, Allah Ubangiji bai ragu da komai ba. Da kowa zai yi imani da Allah, Allah bai karu da komai ba. Shine law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada zalika fi mulki shay. Walau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika fi mulki shay. Haka Allah ya faɗa, yace da na farkonku da na ƙarshenku da mutum ɗinku da aljanunku za su haɗu a zuciyan mafi fajircin ɗayanku, ban ragu da komai ba. Da na farkonku da na ƙarshenku da mutum ɗinku da aljanunku da su haɗu a zuciyar mafi tsoron Allah, ma'ana kowa ya zama mai tsoron Allah, ban ƙaru da komai ba. To Allah Ubangiji yana jin tausayin bayi, kuma Allah Ubangiji yana jin kan bayi. Kuma duk yadda ka samu kanka mutuwa ya same ka, to Allah Ubangiji ya tabbatar da wannan marhalan na barzaku da wannan tambayan kabarin, kamar yadda Ahlus sunnati wal jama'a suka tafi, sai an yi shi, sai an maka tambayan kabari. Mumini Allah zai tabbatar da shi, shi kuma kafiri da munafiki Allah Ubangiji zai halakar da su, ba za su samu daman amsawa ba. Shine wa yudillu Allahu zalimin, Allah Ubangiji zai halakar da azzalimai. Wa yaf'alu Allahu ma yasha. Fal.